Na farko, shirye-shiryen da aka yi na zuwa haji ya kamata a ce ya fi haka. Kuma abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya shine ita hukumar alhazai na Najeriya, NAHCON. Abin da ya sa aka kafa ta shine ta yi supervising ayyukan hajji, ba maganar operation na hajji ba. To ta sa hannunta dumu-dumu dumu-dumu cikin maganan operation. Kuma gashi yanzu an samu lalura da yawa a wurare da yawa. Alhazanmu da yawa ba su da wurin kwana. Gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa ya taimaka da biliyan 90 don a samu waraka maganar hajji, amma ba mu gani ba. Alhazai sun biya miliyan 8, an ba su ƙaramin canji dala 400. Ina zai kai su? Mu kuma a jihohi mun ƙara kawo tallafi, aikin layyansu mun biya, mun ƙara musu kyautan kuɗaɗe. Waƴansu ma mu muka biya na official ɗinmu. Idan ka zo Makka ko ka je Mina ka ga irin abincin da muka ba alhazanmu, za ka ce lallai san barka, saboda wannan an bari mun yi. Saboda haka muna so ita NAHCON ta cire hannunta gabaki ɗaya a maganan operation na haji. Jihohi su yi nasu, a nemi kamfaninnika wanda suka saba yi su shiga magana da su da jihohi don a samu inganci ma alhazai. Magana a ɗiba mutum 40,000, 90,000, 100,000 zuwa Saudi Arabia, wannan ba shi ba ne magana, ba nan ba ba ne. Me Alhaji zai samu? Na farko, me yasa alhazan Najeriya suke kwana 40 a Saudi Arabia? Me yasa ba za a yi sati 2 ba? Saboda haka dole a duba wannan abubuwan gabaki ɗaya. Kuma muna kira da babban murya cewa ni zan yi jagoran duka gwamnoni da za mu kawo rahoto mu tafi majalisar tarayya da na dattawa, saboda wannan dokan da ya kafa NAHCON mu duba ta, a gyara ta, ɗauka seti ko kuma a goge NAHCON gabaki ɗaya.
Kamar shekarar da ta gabata ka zo aikin hajjin nan kuma ka gani, amma baka wannan kiran na a ajiye aikin NAHCON ba ta daina tsoma bakinta a harkar jigila da sauransu sai a wannan shekara. Me yasa sai yanzu?
Abin da ya sa, na farko, da na zo shekara mai zuwa sabon gwamna ne, ban samu experience da information da nake da shi ba yanzu. Ɗaya kenan. Shirye-shiryen da aka yi na hajjin da ya wuce ba ni na yi su ba, na gaje su ne. To saboda haka wayannan abubuwan duka ban duba ba, amma wannan da nake ciki na ga abin da aka yi, na san irin hannu da muka sa a ciki da irin wulaƙanta mana alhazai da muka yi. Kakakin majalisa na Najeriya gabaki ɗaya a titi ya kwana. Gwamnan jihar Bauchi a titi ya kwana. Maƙudan kuɗaɗen da suka biya kuma da su da majalisunsu, ai sai Allah. Me yasa NAHCON za ta yi haka? Inda aka ce an ba mu tent A ma, hukumar alhazai na Saudi Arabia ta zo ta faɗa mana cewa wannan tent ɗin ba VIP ba ne, complimentary tent ne. So aka diplomat ake ba da kuma ma'aikata na hukumar alhazai. Me yasa NAHCON ta siyar ma agent wannan wuraren suka siyar ma mutane?
Amma wasu za su ce idan wannan ya taɓa manyan mutane ne, da talakawa ne da ba za ku yi magana ba.
To amma ai ba a sanin abu lokaci sai ya taɓa manyan mutane. Tunda ya taɓa manyan, gyara ya samu. Saboda haka idan ruwa bai zube ba, ba za a ce ana kwashe shi ba. Lalura mun ji daɗi da ya taɓa mu manyan Najeriya, da ya taɓa mu shugabannin Najeriya, saboda mu gyara. Kowace jiha ta je da gwamna da kowa su je tent nasu su zauna. Maganan tent A a rusa ta. Kowane gwamna ya zo da makarrabansa da 'yan majalisunsa su je tent na alhazan jihansu.
Amma yanzu kamar kai a matsayinka na gwamnan jihar Niger, idan an yi irin wannan za ka tsinci kanka a cikin tentin alhazan jihar Niger?
Ai bana kyaman mutane na. Inda ka za ka duba yadda na zo wannan kujeran, talaka ne ya kawo ni, sai Allah. So da haka Allah ya kawo ni, talaka ya goya min baya. Ni da talaka sai dai alhamdulillah. Bana kyaman talaka, bana kyaman mutum. Kuma idan aka tsara ta yadda take da hajina na farko 2003 na zo. A lokacin da na zo, a inda 'yan Niger suke, akwai na 'yan alhazai in na radidin. A gefe ɗaya akwai na ma'aikatan gwamnati, sannan akwai na official har da gwamna, kuma a wuri ɗaya duk suke. To saboda haka in ana kana so ka ɗan Niger ne, kana so ka biya tent A, a ɓangaren Niger za mu yi tent A. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne.
Za mu yi tent B. Idan kuma kai Alhaji ka zo kana neman tent C, za mu baka tent C. Daidai kuɗinka, daidai shagalinka. Amma dai akwai minimum standard: bayan gida mai kyau, wurin kwanciya mai kyau, AC mai kyau. Wannan abin dole ne Alhaji ya samu.
Amma wasu za su ce idan an yi haka, kamar ku manyan ƙasa za ku iya jurewa irin kamar tafiyar wato da alhazai suke daga.
Waye baya tafiya? Ni kaina na taka fi kilomita 50 ai. Saboda haka ai tafiyan ne ibada. Daga Muzdalifa har a haram takawa na yi, kuma na yi jifa. Bayan na yi jifa, na je na yi ɗawaful ifada, na ƙare, na je na yi aski, na canza kaya, na koma kafin yamma ya yi. Kuma da na kai bakin Bin Dawud, taka na ya cikin tunnel har shemana. Kuma ga shemana ina kallanta, sai da na wuce can ƙarshe zuwa kuburin Sheikh Abdulaziz, sannan na juyo cikin mutane. Saboda haka wannan abin shine ibada, abin da ya kama kenan. Duk abin da aka zargi za mu bincike shi. Mu ba mu ɗaura mu kowa wani laifi ba, amma idan ruwa ba ta tsami banza ai. To saboda haka amfanin mu kenan a shugabanni mu duba me ke faruwa. Mu dai a gwamnatance mu ba 'yan majalisar tarayya ba ne ko dattawa a yanzu, amma mu ma a majalisar gwamnoni namu za mu kaddamar da report namu, mu kawo murya ɗaya kan wannan magana. Ba faɗa ba ne, gyara muke so a yi. Idan jiya ta lallace, ai ba za tsaya cikin gurɓatacce ko lokaci ba, dole a nema waraka a gyara. Abin da muke nema yanzu maganan gyara ne, ba siyasa a cikin wannan magana. Kuma kowane gwamna da kake ganin shi, wallahi in bai gyara magana hajjin shi ba, zai gani a ƙwaryansa.
Menene dalili?
Saboda ai talaka zai san shi ne. Yanzu ai za a ce to me yasa ba da alhazanmu ba kaza, a ce ai NAHCON ne ko a ce jiha ne, ba wurin gudu yanzu.
Amma Your Excellency, kamar ƙoƙarin da ita hukumar NAHCON ta yi na ganin cewa irin yadda Najeriya ke jin kunya kullum, kusan duk shekara sai ta zo ta roƙi hukumar Saudiya a ƙara mata lokaci wurin kawo alhazai. A bana NAHCON ɗin ta yi kasance ta cimma kafin ma wa'adin da aka bata ya cika aka kawo alhazan nan, bai gamsar da ku misali ku jinjina mata?
Ba wanda ya ce NAHCON a wurin da take aiki ba ta aiki ba, amma bari faɗa maka wani abu. Za a biya kuɗi zuwa NAHCON ta ajiye a account ɗinta. Alhazaina da nima jihar na na biya kuɗi ma NAHCON. Yaushe aka zo aka ce mu kawo data page ai uploading? Saboda haka inda nake haka yanzu, idan an balle magana operation daga supervision na NAHCON da operation da supervising da wannan suke yi, aka cire aka bani ni in yi operation dina. A yanzu haka da aka gama wannan hajjin, zan je in nemo naira miliyan, dala miliyan 10 ko 20 in ba Saudi Arabia. Na ba da deposit. In zo in zaɓa wurin da nake so na farko, in zaɓa ɗakin da nake so farko, in zaɓa shemin da nake so farko. So da daidai kuɗinka daidai shagalinka. Kafin alhazai su zo su biya kuɗaɗensu, na lissafin nawa ne za su yi, shi kenan. Kuma gwamnati ba yi ta ta ci riba ba. To so haka dole gwamnati ta kawo ma ɗan adam ko ta kawo ma talaka waraka. Gwamnati ba ta da asara. Idan na cire kuɗi naira miliyan, dala miliyan 10 na bayar, alhazai sun zo, wannan ai kuɗin talaka ne, banda asara a cikin shi, kuma ba asara a cikin shi, kuma jiha da ce. Amma dai bara a kwashe kuɗin mu a sa a NAHCON ba, sannan a je. Ni ina cikin gwamnati da suka jagoranta gwamnoni zuwa da shugaban kasa, aka samu 90 billion subsidy ma NAHCON. Dole NAHCON ta shiga maganan aikin ta, ta riƙe maganar operation, ta cire hannunta, ba ruwanta da maganar operation. Regulation ne nata. Me ya kata operation? Yanzu mutum nawa ne zai zo aikin haji, kakakin majalisar Najeriya ga baki ɗaya, embassy na Saudi Arabia ba su san ya zo ba, so da ya rely on NAHCON. So embassy ta yi aikinta na diplomacy, ta neman ma manya-manyan Najeriya su zo inda ya kamata a ajiye manyan mutane. Ina Madina na ga minista ne na Somalia ya zo, inda aka karɓe shi tarba mai kyau, saboda su embassy sun faɗa ma Saudi muna da baƙo da kaza. To amma an tura embassy a gefe, NAHCON ta ce za ta yi kuma ta kasa. Saboda haka ba wai faɗa ba ne, dole a zauna ne a sa ba fefe a tace shi, Abin da yake na NAHCON, NAHCON ta yi, abin da yake na embassy, embassy ta yi, abin da yake na jihohi su yi, alhazai dai a samu waraka. Wallahi tallahi, Najeriya da 'yan Najeriya mun wulaƙanta Saudi Arabia, ba a mana kallo da daraja.
Amma wannan kurakuran da ake, Your Excellency, kana ganin su na wannan shekarar ne ko an jima ana yi?
Ai in kana cewa yake da laifi, to ka ɓata magana. Akwai lalura ko babu? Akwai. Me maganin shi? A nemi maganin shi. Maganin cewa shi ta fara ko ya kai shekara miliyan 1 ne, an dai kai wurin da za a ja layi mabuzu, ba zai yiwu ba. Ta isa, ta isa haka.
Mu koma gida jihar Neja akan aikin hajji nan. Wasu suna gunagunin cewa da kai mai girma gwamna da kuma mataimakinka kun taho a ƙasa mai tsarki kuna aikin hajji, kun bi jiha babu kowa.
To, ka san maganan siyasa, mutane ba su san kundin tsarin Najeriya ba. Gwamna executive gwamna ne. In na gana ma zan tsaya a waje wata 5, ba na faɗa majalisa ba, ban faɗa muku ba, doka ne ta bani dama. In na wuce ran gadi shine zan nema majalisa na jiha ta yi magana. To yanzu idan na tashi na ce na aika mataimaki na India ya je ya wakilce ni a wani wuri, kakakin majalisa na tura shi China wakilce da wani wuri, ni ma na tashi na tafi Misira ko na tafi America yi wani abu, ba za yi maganar nan ba. Kuma sau nawa ake haka da gwamna da mataimakin shi kowa ya hanyar shi? Shugaban kasa ma da mataimakin shi, shugaban kasa na Ingila, mataimakin shi ya tafi AU meeting. Ai mulki ba wai cewa sai ka zauna a kujera dindindin an ɗaure ka da igiya ba ne, ba haka ba ne mulki. To suna maganan su ne na adawa da rashin sani. So da haka wannan abin ba zai ja mu baya ba. Mu musulmai ne, kuma a cikin mu da ni da mataimakina babu wanda ba musulmi ba. Inda ba addinin mu daban-daban ne za a ce to shikenan. Yana ya zo a cikin tafiyan Amirul Hajji, yana cikin kwamiti da ya jagoranci jihar Neja zuwa aikin hajji da alhazanmu. Ni kuma na zo a matsayina na Muhammad Umaru Bago Alhaji nema gafara wurin Allah. To ka ji magana kenan. Kakakin majalisa shi ma ya zo ba akan kakakin majalisa ba ne, ya zo ne akan shi Abdulmalik Sarkin Daji aikin shi. Saboda haka wannan abun ba wani magana ba ne, amma mutane suna neman magana a ta magana ta magana, saboda ana neman korafi. Mu dai sai mu straight ne. In an ga dama ta korafi ba zai canza komai ba. Ba wanda abin da za faɗa da zai sa dare duk saurinka da hanzarinka ba za ka sa dare yayi ba.